Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke, kuma gare ka za mu koma wajib. Abin bakin ciki da alhini, gwamna Malam Nasiru El-Rufa'i na jihar Kaduna da ke Najeriya ya kamu da cutar coronavirus.
Week I submitted a sample.
Na ba da samfuri na jini na domin a gwada sati 2 da suka gabata. Abin alhinin shine, wato yau sakamakon ya fito, kuma sakamakon da ya fito shine ina ɗauke da wannan cutar na COVID-19, wato coronavirus, a cewar gwamna Nasir El-Rufa'i cikin harshen Nasara. Ƙara da cewa kamar yadda hukumar da suke yaƙi da COVID-19, wato coronavirus, suka sanar da ni, wato ina cikin mutane da ba sa nuna alamu ne da wuri. Don haka shi sa abin bai bayyana tun wuri ba, amma sun tabbatar min da cewa ina ɗauke da wannan ƙwayar cutan. Don haka ina kira da al'ummar jihar Kaduna akan su ci gaba da bin ƙa'idoji da dokoki kamar yadda muka tsara. Insha Allahu a daidai wannan lokaci zan killace kaina. Idan kam na killace kaina, zan ringa taɓa alli ta hanyar da ya dace da mataimakiyata, wato Dr. Hadiza, wacce ita ce za ta ci gaba da jan ragamar gwamnatin Kaduna kamar yadda aka tsara. A ƙarshe gwamnan ya yi kira ga wato 'yan jihar Kaduna akan cewa su zama masu bin doka da oda, su kuma bi dukkan wani tsari da doka da aka tsara, kuma mutane su zauna a gida domin gujewa afkawa cikin wannan lalura ta wannan cutar. A ƙarshe dai gwamnan ya yi murmushi kuma ya yi fatan alkhairi ga al'ummar jihar Kaduna, kasancewar ya ce shi a yanzu ya keɓance kansa shi ma domin ya kasance cikin waɗanda suke ɗauke da wannan cutar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya Ubangiji, mun tuba ba dan mu ba Allah, ba dan halin mu ba. Allah, muna tawassali da sunan annabinka annabin rahama. Allah, muna tawassali da sunan annabinka annabin sawa. Ya Allah ya Ubangijin al'arshi, ka ɗauke wa dukkanin musulmai na faɗin duniya wannan matsala ta wannan cuta, ka ba su kariya Allah daga cikin kariyarka. Allah, ka tsare mu da tsarewarka, ka kare mu da karewarka. Sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin abin hawa da sharrin cututtukan zamani. Muna roƙon Allah dukkan gwamnoninmu na arewa da suka kamu, wato kamar gwamna Dr. Bala Muhammad na jihar Bauchi da kuma gwamna Nasir El-Rufa'i da kuma gwamna Yahaya Bello, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ka yaye musu, Allah ka ba su lafiya. Allah ya Ubangiji, ka sa wannan jarabawa ce a tattare da su, kuma ka ba su ikon cinye wannan jarabawar. Amin ya rahamar rahimin. Amin ya malikul mulki ya jaljalal wal ikram. Allah ya Ubangiji, ka duba wa'innan bayin naka. Allah, ka duba su da idan rahama. Allah, ka duba mu baki ɗaya. Allah, ka tsare mu, ka tsare su. Allah ya Ubangiji, mun roƙe ka iya mana ya Allah a gurin da ba za mu iya ba. Ka zama ganin mu, ka zama jin mu, ka zama tafiyar mu ya Ubangijin Islama, ka zama zaman mu, ka zama kwanciyar mu a ko'ina. Allah, ka jiye mana abin da mu ba za mu je ba. Allah, kai ne Allah, ba wani sarki wa innallahu sai kai. Allah, mun shaida kuma mun ƙara shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzanka ne, ɗan aikenka ne. Allah ya Ubangiji, ka ba da lafiya ga dukkan wanda suka kamu da wannan matsalar. Amin summa amin.